Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata,
kashi na 9.
Daidai wani ɗan ƙareren supermarket ya tsaya, ya shiga ya fakin motar, sannan ya fito. Yana shiga ciki ya nufi wajen food stuff. Tashin farko buhun shinkafa biyar ya nuna. Katon ɗin spaghetti, macaroni, couscous, man gyaɗa, manja, Golden Moon, cornflakes, babban gwangwanin madarar gari, Milo, sugar cube carton, katon ɗin kifin gwangwani sardine har uku, Semovita, doya da Irish, kasancewa da akwai a nan supermarket ɗin. Crates ɗin kwai guda 10, Five Alive irin manya-manyan goron nan katon uku, exotic, chocolate kala-kala, frozen chicken, beef, da sauransu. Duk ya siya musu uban kaya, sannan ya ba da ATM card ɗinsa suka cire kuɗin. Aka kwashi kayan aka kai masa boot. Yawan kayan ya sa har a back seat sai da aka saka wasu. Wasu ma a front seat. Kai tsaye daga nan ya wuce Jos Road, gidan su Sara. Sai da ya isa ƙofar gidan sannan ya ɗauko wayarsa da ke gefe. Ya lalubo namba Sara da ya saving da My Endless Bliss, ya yi dialing. Ringing uku ta ɗaga waya tana faɗin, "Hello, assalamu alaikum." Taɓe baki yayi kamar tana kallon sa, sannan ya amsa. "Hi, wa alaikum salam." Da sauri Sara ta cire wayar daga kunne tana karewa special number kallo, wanda ya kare da 33 guda shida a ƙarshe. Turo baki ta yi, dan sarai ta gane muryarsa. Gashi kuma tana tsoron yanke kiran, dan bata manta da deal ɗinsa na ɗazu ba. "Wa ke magana?" "Bugun zuciyarki." Kai tsaye ba ta amsa yana sakin murmushi. Sara ko yana faɗin hakan zuciyar ta ta soma bugawa. Shiru tai bata ƙara cewa komai ba. Sun ɗau lokaci har na tsawon minti 5 babu wanda ya sake yin magana. Khalil ya cire wayar daga kunnensa, kamar yadda ita ma Sara ta ɗago tana kallon wayar. Sai ta ga yana reading kamar yadda shi ma ya gani daga can. Mayar da wayar kan kunnen sai yana faɗin, "Tun ba a je ko ina ba kin fara karya dokar ko?" Ƙara turo baki Sara tai tana faɗin, "To ai kai ne baka yi magana ba, kuma ni ban san me zan ce ba." Gyara zaman sa ya cikin motar, ya ce, "Ki fito, ina waje." Sara ta waro ido, ta ce, "Waje kuma?" Ni dai, sai kuma ta yi shiru bata ƙarasa ba. "Ƙarasa magana ki mana, ke dai ba za ki fito ba ko?" Kwanciya ta yi rigingine, ta ce, "Ni dai Allah na yana sama yana kallo, ba haka ne niyyar cewa ba." Ɗage gira ya kamar tana kallon sa ya ce, "Au, Allah naki ne ke kaɗai? Me son kai? To idan ba tsoro ba ki faɗa abin da kika yi niyyar faɗa mana tun farko." Sai da ta juya idanuwanta sannan ta ce, "Ni dai so nake in ce maka, ni dai gaskiya, gaskiya, um." Dariya ya saki yana cewa, "Kin ga ƙaryar mata kasa fitowa. To bari da juya kawai, kin ga kenan deal ɗin mu ya rushe." Ta waro ido tana miƙewa da sauri, ta ce, "A'a wallahi, wallahi ni dai ba haka nake nufi ba. Gani nan zuwa yanzu." Sosai ya saki dariyarsa yana cewa, "Matsoraciya, ana so ana kaiwa kasuwa." "To me ake so ɗin?" Ta tambaya tana hararar royal. "Kalilin lamana." "Kalilu," ta faɗa cikin zuciya har da Allah ya kiyaye. Bata san cewar a zahiri ta magana ba sai da ta ji ya ce, "Ni ne Kalila ɗin? Na shiga uku na." Ta faɗa jin ashe a bayyana ta maganar. "Ki fito maman twins, kar ki ɓata min lokaci." "Mene? Ni wallahi ba maman twins ba ce. Ɗaya kawai zan haifa maka. Shi ma dan babu yadda zan yi ne. Ai dan dai zubar da ciki haramun ne, kuma kamar kisan kai mutum yayi, da zubarwa zan yi wallahi." Faɗin Sara. "To dan Allah ki gwada, da na baki tsantsan mamaki. Dan kin san Allah, sai na kuma yi miki real cikin kuma kin haihu." Kuka Sara ta saka tana cewa, "Kuma ba zan fito ɗin ba, mugu kawai." "Dan Allah ban roƙe ki ba. Kar ki fito ɗin cikin minti 5 rak." Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin jaraba ne haka? Ga duka ga tsinka jaka? Faɗin Sara tana share guntun hawayen da suka zubo mata. Ta nufi wardrobe, ta ɗauki veil madaidaici ta yafa akan riga da siket ɗin da ke jikinta, wanda ya amshi ƙera jikinta cip cip. Babu ko hoda a fuska. Siya wani ɗaure fuska take yi ta fita waje ba tare da ta kalli ‘yan uwanta da ke tsakar gidan ba. Babu bai shiga arziki a cikinsu. Marfu'a ma shayar da Faduwa take yi 'yar shekara 1 da wata 2. Ko kashe ta za a yi ba za ta iya nuna uban cikin ba saboda yawan samarinta. Ga 'yar faratas kyakkyawa kamar mahaifiyarta. Dan duka 'ya'yan Lami kyawawa ne. Duk da Lamin ita ma ba laifi tana da kyau, sai dai ita baƙa ce. Hasken baba suka yi da kamannin fuskarsa, shi yasa gaba ɗayansu suke kama da juna, sai dai waccan tafi waccan dogon hanci ko kuma ƙira jiki. Wata kuma dimple gare ta, wata kuma wushirya. Masu dimples ɗin su ne Sara, Na'ima da Hassana, masu wushirya kuma Aina'u, Nuratu da Marfu'a. Lukman ne kawai ya ɗauko Lami kaf, kamanninta da hasken fata ta dishi ya ɗauko. Sai Aina'u da ita ma ba fara bace sosai kamar sauran 'yan uwanta, kuma ita tana da ɗan jiki irin na mahaifiyarsu. Da kallo suka bi Sara dukansu.
Kuma babu wanda ya tambaye ta inda za ta je. Tura ƙofar gidan ta tare da fita, ta coge a ƙofar gidan. Tana karewa motar da yake ciki kallo ta gefen ido. Tana mamaki. Shi motoci har guda nawa gare shi haka? Shi ma kuwa ta tinted glass ɗinsa yake kare mata kallo. Yana jin wani irin matsanancin kishi na taso masa. Dan gyalen dai bai da maraba da babu, saboda babu abin da ya ɓoye a jikinta. Ga shape ɗinta da ya fito kamar zana ta akai. Hannu ya kai ya ɗauki glasses ɗinsa ya makala a idonsa, sannan ya buɗe motar ya fito. Luckily sai ga wasu almajirai su biyar za su wuce. Da hannu ya fito su, ya buɗe boot ya nuna masa abin da za su kwashe su kai gidan su Sara. Sara ta ga ana fito da uban kaya daga boot, back seat da front seat. Ta buɗe ido tana mamaki, dan kamar za a buɗe shago. Sai da aka gama kwashe kayan tsaf, ya sallame su, sannan ya nufi wajenta, don tuni ta ba almajiran nan waje, ta koma gefe. Fuskar nan butu-butu ya kalle ta tare da zare glasses ɗin fuskarsa. Lokacin da Sara ta ɗago ta saka idanunta cikin nasa, sai da gabanta ya faɗi, ganin yadda launin idanuwan nasa suka canza. Duk lokacin da ta kalli idanunsa a wannan yanayin, tuno ranar da aka samu cikin jikinta take yi. Ki har yanzu ba za ki hankali ba ko Sara? Duk lokacin da ya furta sunanta sai ta ji duk duniya babu wanda ya iya kiranta kamar sa. To ni kuma me na yi yanzu? Ta faɗa tana turo baki. Ko kafin yayi wata magana Lami ta turo ƙofar gidan tana faɗin, "Sannu, sannu da ƙoƙari yaron arziki. Wannan irin uban kaya haka? Kai an gode sosai. Ai irin ku ake so masu hannu a buɗe, Allah ya yi albarka." Faɗin Lami tana washe baki. Sara kuwa ji tai kamar za ta ƙwalla ihu tsabar takaici. Dan Lami ta riga ta gama zuban mata da mutunci. Shi kuwa Khalil ko kallon ta bai yi ba, sai cewa kawai yayi amin. Yana kallon fuskar Sara da ta gama bata masa rai. Juyawa Lami ta ta koma ciki. Sara kuwa ta sunkuyar da kai tana jin hawaye na taruwa a idanta. Kar ki yadda wa'annan hawayen su zubo mine. Kar ki yadda su zubo. Dan idan suka zubo na yi miki alƙawarin sai na lashe su tsaf kuma a titin nan. Da ƙyar Sara ta iya mai da hawayenta suka koma. Dan ta san tabbas duk abin da Khalil ya faɗa zai iya fiye da haka ma. Tunda dai yanzu haka cikinsa ne a jikinta. Don Allah ka yi haƙuri da halin mahaifiyata. Maimakon sharhi akan maganar da ta yi, sai kawai cewa yi, "Sara, idan kina son zaman lafiya da ni, kuma kina gudun abin da zai je ya dawo, to kar in kuma ganin ki da wannan ɗan iskan gyalan. Wai ke baki san cewa ba irin ku ne suke saka gyale ba? Wallahi yawancin mata ku kuke ja ana muku fyaɗe. Kin san cewa Allah ya yi ku masha Allah, ta yadda ba kowane namiji ne zai iya haɗe miyansa a kanku ba. Amma sai ku riƙa fitar da surar jikinku. Wasu kuma har ƙari suke yi don kawai su burge samarin. To ni wallahi bana so, kuma bana so na sake ganin ki irin haka. Ki kiyaye ni mine." Wai wani mine saboda kini bibi. Ko ta ina ta zama tashi oho. Sara ta faɗa a zuciyarta. A zahiri ko cewa tai, "Zan kiyaye daga yau insha Allah." Politely ta faɗi maganar. Shi kuma Khalil ya ce, "That's very good. Allah ya baki iko. Yanzu me kike buƙata?" "Turaren jikinka," ta faɗa a cikin zuciya saboda yadda ƙamshin yake fuskarta. Dan na yau ma ya fi mata daɗi akan wanda ya saba sakawa. Amma a zahiri sai cewa tai, "Ba komai. Ni babu abin da nake buƙata. Abin da ka kawo yau ma yayi yawa." Hararar ta yayi ya ce, "To ke na kawowa? Ni su baba da mama da ƴan uwanki da kuma bebi na da yake cikin ki na kawowa. Akwai chocolate, wannan duka naki ne. Au, na bebi na. Dan kai hannunki cikin ki ke faɗa wa bebi na daɗin sa na gaishe shi." Ko kallonsa ba ta yi ba balle ta yi abin da ya ce. Kuma dama shi ma ya san ba za ta yi ɗin ba. Yana kallon yanayinta, buni buni za ta shaki iska ta limshe ido. Ya karanci psychology, hakan ya fahimtar da shi abin da Sara take shaƙa. Murmushi yayi ya ce, "Mine, akwai abin da kike so, amma jikimar ki ta hana ki buɗe baki ki faɗa min ko?" Buɗe idanunta tai akansa tana faɗin, "Ni babu abin da nake so, kawai zuciyarka ce ta faɗa maka gaibu." Kallon ta yi na sakan 4 sannan ya ce, "Ki rantse da girman Allah turaren jikina baya fuskar hankalinki, har yake sa ki lamshe ido." Mamaki ya kashe Sara ganin ya harbo jirginta, sai ta diriri ce ta rasa me za ta ce, sai kawai ta shiru tana kallon ƙasa. Ko ba mota ya mintuna 2 sai gashi ya dawo da kwalin Imperial Majesty. Bakinsa kuma na tauna sababban nasa. "Wai kai baka gajiya da cin cingom ne?" Fadin Sara wacce bata san lokacin da ta yi masa wannan tambayar ba. "Kin tuna wacce rana haka kika ce min? Kin manta abin da ranar kika ce min? Me ɗabi'un karuwa." Sai da ya ja wata waɗin yana dariya. Ta rufe fuska da hannu tana faɗin, "To ai kai ɗin ne ka cika cin cingom. Shikenan kuma duk mai cin cingom ya zama karuwa ko? To ai gashi kin tunzura ni, kin sa na miki halin karuwan ga ki har da tsaraba." Da gudu Sara ta juya za ta gudu. Ya riƙe hannunta yana saka mata kwalin turaren a hannu, sannan ya ce, "A sauka lafiya, a kuma gaishe min da baba." Yana gama faɗin hakan ya sakar mata hannu, ita kuma ta shige cikin gida da sauri. Da gudu Lami ta rungume ta tana zabga guda da ya karaɗe gidan.
Hatta baba da ke ɗaki sai da ya toshe kunne yana faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Lami kuwa sai ta yi wa Sara kirari. "Yarinya mai goshin arziki, yarinya mai kiran matan manya, gaban ki fari bayan ki fari kal, ɗawisu duk inda kika gitta sai an kalle ki. Wiyi huhu, ina gwanar wani gatawa gwanar, ni na san ban yi asarar haihuwa ba wallahi. Kai jama'a!" Tana faɗin hakan sai ta hau rawa da waƙa irin na matan zumunta, sai dai ba ta kiran sunan Yesu Almasihu, saboda kar ‘ya'yan su baro jirginta, duk da kasancewa gaba ɗayansu ba sa sallah, sai sun ga dama. Ba za su ji daɗi ba idan suka fahimci ta koma addinin Kiristancinta, wanda take ganin shine addinin gaskiya a gare ta. Sara kuwa sarai ta fahimce ta, a zuciyarta sai addu'a shari'a take nema mahaifiyar tasu, akan ta gane gaskiya ta nutsu. A ina uku wani dogon tsaki tai, a zuciyarta tana faɗin, "A dai mu gani idan tusa za ta hura wuta." Sara kuwa kaucewa ta ta shige ɗakinsa ta kwanta akan gado, tana tuno ranar da abin ya faru. Tana tuno ranar da ta fara ganin Ibrahim Khalilullah a rayuwarta. Tunda ta taso, ƙawa ɗaya taltilo take da ita a rayuwa, Muniba. Muniba na ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗora ta akan hanya madaidaiciya. Dan idan ba dan Muniba ba, da ita ma ta bi sahun ‘yan uwanta. Amma kasancewar Muniba ta taso gidan mutunci da tarbiyya. Dan babanta shine limamin masallacin Maiduguri Road, kuma an ɗora su akan ingantacciyar tarbiyya. Makarantar bokonsa ɗaya, tun daga primary 5 har suka kammala secondary school. Muniba ta yi ƙoƙari sosai wajen saita Sara akan hanya madaidaiciya. Dan ita ma da farko ta ɗauko rawan kan 'yan gidansu, irin shigarsu ta banza, zagin ɗan adam duk tsufansa, rashin kunya da sauransu. Muniba ita ta yi wa Sara registration na makarantar Islamiyyar da take zuwa, kuma makaranta ce da ba a wasa ko kaɗan. Kuma da ikon Ubangiji sai da Sara ta yi sauka, sai dai bata samu damar ci gaba ba kamar yadda Muniba ta ci gaba. Baba Nuhu ya ji daɗin haka sosai, don ko a wancan lokacin Sara mai ƙaunar mahaifinta ne, kuma tana jin maganarsa saɓanin Lami, don ita bata taɓa sha'awar karuwanci ba kamar yadda sauran 'yan uwanta suke yi. Burinta shine ta yi aure ta zauna a ɗakinta ƙarƙashin kulawar miji. Sai dai Baba Nuhu bai da ƙarfi sosai, wanda zai iya biya wa Sara kuɗi both Islamiyya da boko. Dan lokacin ta kammala secondary school har ta yi JAMB kuma ta samu admission a Polytechnic na Tudun Wada. Za ta dinga attending evening lectures. Registration kawai 63,000 ne. An buga an buga babu inda kuɗin nan za su fito. Kuma Lami ta yi rantsuwa da Allah kwandala ba za ta biya mata ba, tunda ita ba za ta taimaki kanta ba, babu yanda za a yi ta ta taimaka mata. Haka Sara ta faɗi tashi har ta samu aiki a wani babban restaurant wanda za a riƙa biyan ta 20,000 duk wata. A kuma wannan lokacin wani babban yayan Muniba ya gansa tare da Sara a bakin titi, lokacin za ta tafi restaurant inda take aiki. Ita kuma Muniba za ta tafi poly, don evening lectures take yi. Aiko yana dawowa gida ya faɗa wa mahaifinsu ya ga Muniba da yarinya gidan karuwai. Bayan ta dawo daga makaranta aka mata dukan tsiya, kuma aka shata mata layi akan idan ta ƙetare ta kuma haɗuwa da Sara, kashinta ya bushe, kuma ba za ta ƙara zuwa makaranta ba. Sannan aure za a yi mata kafin ta ja musu abin kunya. Sannan auren ma za a yi mata da kowane ne aka samu. Wannan shine dalilin rabuwarsu da Muniba. Ko a hanya ba su ƙara haɗuwa ba, tun bayan da Muniban ta faɗa mata abin da mahaifan nata suka yanke. Don ko a wancan lokacin Sara bata daina saka ƙananan kaya ba, shi yasa kowa yake mata kallon 'yar iska. A wannan restaurant ɗin ta so maganin Khalil ya je cin abinci. Shi kuma idan bai ci abinci a gida ba, babu inda yake zuwa ya ci abinci hankalinsa kwance kamar wannan restaurant ɗin. Dan abincin gargajiya suke yi kala-kala mai daɗi da tsafta. Sau uku ana aiken ta kai masa menu, kuma duk sanda ta je sai sun yi faɗa, dan kallon 'yar iska yake mata. Ita ma kuma kallon da take masa kenan, dan kullum da cingom a bakinsa. Duk da kuwa ba ƙasƙas yake yi ba, amma ganin duk lokacin da ta kawo masa menu wani harara take jifansa da shi, tana magana ƙasa-ƙasa. Shi kuwa sarai yana jin ta, dan ce masa take yi karuwa. Gashi duk wajen babu wanda ya tsana irinta. Haka ita ma, daɗinta ma sai ya kwashi watanni bai zo ba. Ta kwashi shekara 2 tana aiki a wajen har ta kammala diploma ɗinta. Ranar da suka yi sign out, baƙin skirt ta saka irin straight ɗin nan mai tsago ta baya, sai farar shirt ɗin ta kal da mutane suka yi signing da marker ta ko ina a jikin rigar gaba da baya. Kanta kuma ta yi packing ɗin gashin ta a tsakiyar kai da ya ci uban a cuci maza na attachment. Babu ɗan kwali a kanta, sai wani siririn chantilly veil da ta yafa. Karfe 6 ta tashi a aiki, bayan ta gyara jikinta ta kuma fesa turare, sannan ta nufi wajen madam da za ta yi mata sallama, da ita take bata kuɗin motar komawa gida. "Anti, na gama zan wuce." "Yau Saratu, karɓi wannan. Hanyar wucewa gidanku ne, za ki kai wannan saƙon Golden Diamond Hotel. Wani kwastoma ɗinmu ne yake son tuwon shinkafa miyar egusi. Kuma shi abinci idan ba na nan wajen ba bai son na wani waje. Da Allah ki tsaya ki masa delivery sai ki wuce gida. Ga kuɗin transport." Ta karasa tana miƙa mata wanke da leda mai take away a ciki. Karɓa ta ta fita daga restaurant ɗin.
Zuciyarta ɗaya ta nufi hotel ɗin, kasancewar hannun baɗakin antin ta faɗa mata. Tana zuwa reception ta samu wani inyamuri ta yi masa magana. Da a tunaninta shi zai karɓa ya kai masa, amma sai ta ga inyamurin ya ɗaga waya ya kira can ɗakin, ya yi magana da wanda za ta kai wa abincin. "Okay sir," shi ne kawai abin da ta ji ya faɗa tare da yanke wayar, sannan ya kalle ta ya ce, "Madam, you can go in." Da kamar za ta yi musu, sai kuma ta nufi hanyar da zai sada ta da matattakalar da zai kai ta room number ɗin da yake ciki. Ta yi knocking, daga ciki aka ce ta shigo. Tura ƙofar ta tare da shiga kanta a ƙasa. Shi kuwa juyowa ya hannunsa riƙe da waya yana amsa kira yana faɗin: "Hajiya, Allah idan ba su bar gidan nan ba, ba zan dawo ba. Haka kawai sun bi sun takura mana mu da gidan ubanmu?" Daidai nan ya ɗago ido ya sauke akan Sara da ke tsaye. "Hajiya, zan kira ki, ina zuwa." Yana faɗin hakan ya katse wayar, yana jifan Sara da mummunan kallo, sannan ya ce, "Ko ina suke nuna rashin kamun kanki ko? In ban da zub da kai da rashin aji, duk mazan da suke restaurant ɗin naku a rasa wanda zai kamun abinci sai ke? Ni dai ba yar iska bace tunda bana zaman hotel, kuma ba a taɓa gani na ina tauna cingom kaman karuwa ba. Kai kuwa fa, kallo ɗaya za a yi maka a fahimci kai wani irin mutum ne. Kai ne mara kamun kai ba ni ba. Kuma ni ga abin da ya kawo hotel nan na ajiye maka." Ta faɗa tare da ajiye masa leda akan center table za ta juya. Ya fusko ta tare da faɗin, "Ke, waye ɗan iskan?" Fusge jikinta tai tana faɗin, "Kada hannunka ya ƙara taɓa jikina. Jikina ya fi ƙarfinka wallahi. Ni ba irin gantalallin 'yan matan da ka saba kwanciya da su a hotel ɗin nan ba ne. A dai fita a samo daidai da kai, ni ba sa'ar ka bace." A tsawace ya ce, "Wallahi idan kika ƙara magana sai na baki mugun mamaki a ɗakin nan." A tsawace Sara ta ce, "Iyakaci ka ce zaka kashe ni ka ɓoye gawata. Ni da Allah malam matsa min hanya in wuce, dan wari da ƙarnin zina ma ya ishe ni." Tana magana ne gabanta na faɗuwa, amma tsaurin idonta ya hana ta yin shiru. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi yana faɗin, "Zan nuna miki halin karuwan da kike kirana da shi kullum." Yana gama faɗin hakan ya danna switch ɗin ɗakin, wutar ta ɗauke, ya ɗaga ta cak ya jefa kan gado. Wani irin ihu ta saki tana miƙewa za ta diro daga kan gadon, amma ya riga da ya hau har gadon, tare da yi mata rumfa, kuma ya sakar mata iya nauyinsa gaba ɗaya a jiki, sannan ya amfani da hannunsa ya zame siket ɗin jikinta. Jin ta dame shi da ihu ya kai hannu ya bige mata baki, yana faɗin, "Dama kin saba bin maza, ihun uban me kike min?" Duk da tana cikin mugun tsoro da tashin hankali, hakan bai hana ta magana ba. Ta ce, "Mugu azzalumi mai halin karuwai, wallahi sai na kashe ka idan kai min wani abu." Bai saurare ta bai kai hannu ya ɗaga rigar jikinta ya cire. Jikinta sai rawa yake yi. Da ta gabar da gaske yake zai raba ta da mutuncin da take takama da shi, kuma ga alƙawarin da ta yi wa Faruk, wanda da ƙyar iyayensa suka amince ya turo gidansu har aka tsaye da maganar aure. Sai ta fashe da kuka ta soma roƙonsa tana ba shi haƙuri. Shi kuwa tuni ya cire hook ɗin bra ɗinta, ya shiga wasa da ilahirin sassan jikinta. Sai gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Dan bai taɓa body contact da mace ba iya rayuwarsa. Dan ko side hug irin na waye wannan bai yarda da shi ba. Tunaninsa ya bar jikinsa bai san lokacin da ya zame wandon jikinsa ba. Ya ware kafafunta tare da yunkurin shiga jikinta. Wani mahaukacin ihu da ta saki ne ya dawo da shi hankalinsa. Da maɗaukakin mamaki ya kuma tura jikinsa a karo na biyu, amma still ya kasa wucewa. Tun da ya yi yunƙuri na biyu bai ƙara yi ba, kasancewar ya riga ya gama fita daga hayyacinsa gaba ɗaya. Jikinsa ya dinga gogawa a nata jikin, kusan tsawon minti 15 har ya samu nutsuwa, sannan ya murgina ya bar jikinta yana mai da numfashi. Ita kuwa Sara kuka take yi sosai, duk da kuwa ta san bai kai ga isa jikinta ba. "Mugu azzalumi kawai," ta faɗa tana kuka. Shi kuwa idanunsa a rufe yake faɗin, "Naji, duk ni ne. Ki haƙuri ki yafe min. Kin ga ai ban raba ki da budurcinki ba." A fusace ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, karuwi kawai. Mijina ma ba zai taɓa yafe maka ba, dan ka cutar da shi ka shiga gonarsa." "Haka ne, naji, duk na amince. Ki yi haƙuri, amma ki min afuwa. Tsautsayi ne wallahi, ba halina ba ne." "Halinka ne Allah kuwa, mugu mai lalata 'ya'yan mutane a hotel." Miƙewa ya tashi zaune. Da sauri ta murgina, sai ji kake yi tim a ƙasa. Ta ɗauka wani abin zai kuma yi mata. Dan ta shiga ihu tana faɗin ta shiga uku ƙafarta. Ta faɗa da ƙarfi, daidai lokacin da ya ɗauki boxer ɗinsa ya saka, tare da sakowa ya kunna switch ɗin ɗakin. Da sauri Sara ta janyo zanin gadon ta rufe jikinta, tana kuka sosai da baƙin cikin abin da ya mata. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.